Yanzu wannan shawara da kuka yanke, in na tafi, to ko kuma rayuwar ku ya za a yi ta kasance, ya za ta kasance?
Kamar sanda kake nan Allah na rufa mana asiri, haka in ka tafi ka mu, haka Allah zai ci gaba da rufa mana asiri har Allah ya sa ka dawo lafiya.
Wallahi Asiya, sai kin gaya min abin da ya kawo ki gidan nan.
Wai dama zuwa ne a ɗan taimaka mana da wani abu.
Na ce yau kuma da wannan sabon salon kika zo.
Shine wallahi. Shine.
Me ne zan maka?
Alhaji, wallahi dama dan cikon kuɗin gonar nan tawa da aka sa ta gangare na so.
Ni Alhaji gije ka ce kana bi na bashi. To duk uban da zai hansan maka. Na ce ma duk uban da zai hansan ma. To ya hansan ma.
Inna Allah ma'as sabirin.
Dakata, ina zuwa. Ba yiwuwa ba kuma zai taɓa yiwuwa ba a ce mun sayar da akuya ta zo tana gogan mana danga.
Haba yaya, haba yaya. Yaya, ai bai kamata ki dinga faɗar wannan maganar ba.
A gaya mar bai. Ba mutunci gare ni ba, arziki na gada. Amma ban gaji mutunci ba.
Duk abin da Allah ya sa yayi farko, in Allah ya so ya daina da ƙarshe.
Ƙwarai da gaske.
Ina murna da wannan abu da ya same ni, ina ma Allah godiya, kuma na tabbatar akwai manufar da Allah ya sa na faɗa wannan ibtila'i.
Wannan hali da Allah ya saka, Allah ya fidda ka rufa.
Saboda dama Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashir sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun.
Allahu akbar.
Ku yi min addu'a tafiyar ta min rana.
A dan cika mun kuɗin dan Allah dan Annabi.
Zan bada ba.
Ɗakin nan ba ki shiga balantana ki ajiye mayafi.
Idan ko da sauran wahala da kike da buƙata a rayuwarki, ta shiga hanya.
In kana duniya ba abin da ba za ka gani.